بسم الله الرحمن الرحيم. إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم. خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون. الحق من ربك فلا تكن من الممترين. فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. إنما ذا لهو القصص الحق. وما من إله إلا الله. وإن الله لهو العزيز الحكيم. فإن تولوا فإن الله عليم بالمفسدين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 9 ga watan 4, watan Rabi'u Thani, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1446. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. To dai yau muna cikin Suratul Baqara a Ali Imran. Afwan, aya na 59 za a fara a ƙarƙare 63 insha Allah.
Assalamu alaikum.
Na wa alaikum assalam.
Ma'anar ayat.
Ma'anar ayati na jiya.
Naharu na biyar.
To kila tare muke. Ina jin ka.
Addu'a. Addu'a ne ma'anan da fassara.
Eh, Allahumma mkurli wala tamkur alayya. To, ya Allah ka shirya min wata mafuta, kada ka shirya min mahalaka. Imkurli, a shirya ma mafita kamar yadda aka shirya wa Annabi Muhammadu mafita. Kamar yadda waɗanda suka tashi kashe Annabi Isa, Allah ya shirya masa mafuta. Idh yamkuru bika alladhina kafaru, Annabi Muhammadu kenan. Wa makaru wa makara. Saboda kana haka Annabi Muhammadu aka shirya masa mafita, yasa ka shi ne ma mai cewa na Allahumma mkurli. Ya Allah ka shirya min mafita. Wala tamkuru alayya, kada ka shirya mahalaka a kaina. To Allah ka ba mu mafita. Na'am, sai kuma me shi kenan? Eh.
Da huɗu mai aka yi?
إذ قال الله يا عيسى.
Qala Allah ya Isa.
Fassara.
A aya ta 54 kuma.
54.
54. Wa rasuluhu Isa na ga wannan. Kai ina kasan wurin?
Da huɗu. Da biyar.
Ko daga farko rabbana ko? A eh, ba ita ce rabba qala ta'ala. To layi nawa daga nan? Bari da ya kare shi mana.
A cikin matan aya.
In ka layance ne zan je layin ai. Mata ne? Kai baka da baki, wani ne zai maka karatu. 54 kenan ba maganan shafi. 54 baya ne gaba ɗaya. إذ قال الله يا عيسى to me matsala?
Ayan ne bata fito ba.
إذ قال الله aka ce ya Isa, ka tuna musu ya Rasulullahi wani abu da ya auku yayin da Allah ke cewa ya Isa inni mutawaffika, ni mai karɓan ranka ne, abunka duka yanzu za a cika wanda aka cika a dakatar da abin da ya rage. Wa rafi'uka ilayya, kuma zan ɗaga ka zuwa can wurina. Wa mutahhiruka min alladhina kafaru, za mu tsarkake ka yanzu daga kafirai. Yayin da za ka zo sai dai ka ƙarasa. Za mu tsarkake ka daga kafirai. Idan wuri ya tsani Allah ya taimake mutum sai ga Allah ya fidda mutum daga wayannan kafirai, daga wannan najasa. Wa ja'ilul ladina taba'uka fawqa alladhina kafaru. Zan sanya mabiyanka su ne sama da wa'annan da suka kafirce wa Allah ila yawmil qiyamati. To asali dai ban san ni abin da kake nema ba.
Fassaran ne dama.
Eh?
Fassaran ne dama.
Kiyama.
Fassaran ayan ne dama ne.
To ai ga ta nan an yi ila yawmil qiyamati. Thumma ilayya marji'ukum. Sannan dukan ku gaba ɗaya ne makoman ku take wurina. Fa ahkuma ko fa ahkumu bainakum fima kuntum fihi takhtalifun. Yanzu dai wannan tambaya ba wani abu a ciki da muke nema. Inna masala Isa inda Allah. Ana ta hayaniya, ana ta wane ne yaya ne annabi Isa ba kaza ce kwatankwacin Isa a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Aw kwatankwacin halittan Isa a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala ka masali Adam, irin halittan Adamu ne. Kusan kalma da kalma, ba ma kusan ba, kalma da kalma da takwi ne aka halitta shi, aka ce kun sai ya kasance. Adam dai ma'ruf khalaqahu min turabi, Allah ya halitto shi daga turbaya da irin nau'in nau'in da aka ci gaba da kwaɓa ta har ta kai haka. Thumma qala lahu kun, ya ce wa Adamu zamo, fa yakunu sai ya zamo. To haka annabi Isa babu wani abako a halittan shi. Kusan inda ma mamaki za a duba na Adamu ya fi ban mamaki. Shi zalla daga ƙasa ne aka halicce shi, ba maganan uwa, ba maganan uwa. To na Adamu ko na Isa aka halicce shi da uwa kaɗai, babu uba. Hawwa'u aka halicce ta daga ɓangaren ɗan Adam. Shikenan dukkan Allah na da iko fa'alu lima yuri. Alhaqqu min rabbika, wannan shine gaskiya daga Ubangijinka. Babu wata magana sai wannan. Halittan annabi Isa irin halittan Adamu ne. Wannan shine tabbaci. Duk ma wani kakule-kakule da wani zagaye-zagaye mutane na ɓata kansu lokaci ne. Fala takum minal mumtari, kada ka kasance daga cikin masu shakka. Faman hajjaka, Duk wanda ya zo ija da kai irin zuwan wa'annan mutanen Najran, tunda idan aka dinga muƙabala aka yi kaga mutum na ɓata ma lokaci zai yi ba gaskiya yake nema ba. Za a nemi inda za a gintsile ta. Duk wanda ya sake ja da kai akan Annabi Isa, halittarsa gashi gashi gashi, halittarsa shi Allah ne, a'a dan Allah ne, a'a wane ne ne suka ta, duk wannan bata taso ba. Duk wanda ya sake taso ma kaza, to a yanke magana. Min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, bayan abin da izo maka na ilimi. Annabi Isa fa irin halittan Adamu ne, wannan shine ilimin haƙiƙanin lamarin. Faƙul, ka ce to yanzu dai muƙabala ta zo ƙarshe. Ba za ku yadda da nawa ba, ni ba zan yadda da naku ba, amma mu haɗu a wani burtuli. Ta'alau, ku zo, na da'u abna'ana, kowannenmu ya kiri ‘ya'yayensa, ‘ya'yayenmu su zo, wa abna'akum, da ‘ya'yanku. Kaga duk da'awan, duk abu in ka ga da uba da ‘ya'ya suna haɗe a wuri, to gaskiya suke yi. Amma in ko ba haka ba, za ga mutum na yi sai da irin yadda muka tsinci kanmu yau. Babu ruwan miji, babu ruwan ‘ya'ya da shi. Haka su ma ‘ya'yan can za ga sun kama wani abun, ba ruwan uban da su, babu ruwan kaza ɗin da su. Dole ‘ya'yanka inda kake shan tarbiyya ka kai su su sha su ma. Nan ne kakanninka, kakannin ‘ya'ya iyayenka su ma suna nan wurin. Ga ‘ya'yanka, ga matanka, ga mata, ga wane ne, duka ku taru ku ɗauki tarbiyya ɗaya tak. To za ku samu miƙewan al'amura, amma a samu ana tukka da warwara. Ko zama aka yi a masallaci, wannan na da rana kaza, wancan na da rana kaza, wancan na da rana kaza, sai ka ga wani abu shubuhu tukka da warwara. Tunda dai kowa zai yi ƙoƙarin ya sama wa kansa jama'a a masallaci. Yana son ranarsa, kafin haka da haka an cika masallaci an yi nan. Ya taho yana ujubu, yana tinƙaho, yana riya, in ba sa'a ba. To saboda haka nan shi ma wancan sai ya yi ƙoƙari ya kawo, ko kuma ka ji kawai ya buge da ce kawai a tara mutane a ta shirme, ba karatu a ciki, ba komai. Karatun ba kaza, ni gani ina yin tiryan tiryan, su ko can suna yin wa'in wa'in, mutane da yake sokaye ne sun tafi wurin wa'in wa'in. Shi Allah sarki ustazu, tafiya ta yi nisa. To wannan a tsaya a kafa tarbiyya guda. Wancan hassada da baƙin ciki wani lokaci kan hana a tafi tare. In an ce wane ya yi kaza, wani malami ya ce mana kaza, ya ce mana kaza, yanzu ka ga ya ɓaɓɓako wata kalma mai muni ya maka wannan malamin. To mutane suna gani suna ji suke kafa fitina. Saboda haka nan yanzu dai muƙabala ta zo ƙarshe. Mu hallara ku hallara, ‘ya'yanku su hallara, mu ma ‘ya'yanmu su hallara. Wani sa'ana da matanmu na aure, wani sa'aku. Wa anfusana wa anfusakum. Ku fito. Kawai yanzu muna ta magana ne, ba za ku gane ni ba, ba zan gane ku ba. Ba haka Ibn al-Qayyim ya musu ba. Ya ce a zo a zauna a gaban sarki, aka yi. To ku rubuta littafi, mu mu kalla mu yi raddi. Suka yi. To mu za mu rubuto ku yi raddi. Suka ce a'a, sarki ya hana ka a yi. Zan ka daɗe ka gaya musu ka a yi. To ga mataki na ƙarshe. Ku zo mu tafi Makka. Mu ɗauki harama a inda ake ɗaukan harama. Mu taka mu je mu yi ɗawafi. Zagayen inda za mu zagaya mu tsaya a nan Multazam. Mu roƙi Allah, Allah ka halaka maƙaryacin cikinmu. ‘Yan bidiya suka ce ba za a yi ba. To shi ne fa da ya tashi sacewa da ya wuce, shi ne ya fitar da nuniya baiti 1000 da ɗoriya ko babu ɗari ɗoriya.
6,000 yin ce 6,000. 6,000. Yadda ka san ana yi masa wahayi. Ashe ba shi ne farko ba. Annabi Muhammadu ya riga shi sunna ce. In abu ya faskara to a zo a roƙi Allah ya halaka makaryacin ciki. Saboda haka nan ku zo nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil. Mu tsaya mu ƙasƙantar da kai. Mu roƙi Allah da bi qalbin harin. Wa naj'al la'natallahi. Mu sanya korar Allah Tabaraka wa ta'ala ita ce tsinuwa a alal kadhibina. In mu ne ko ku ne. Shikenan fa inna hadha lahuwal qasasul haqq. Wannan shine magana na gaskiya da ya gudana tsakanin Annabi Muhammadu da Kiristocin Najran. Wa ma min ilahin illallah, babu wani abin bautawa na gaskiya to sai Allah shi kaɗai. Babu wata jama'a masu bautan Allah da gaske sai masu bautan Allah kaɗai, su ne suke bautan Allah. Sauran duka tarkace nihal ne da milal. Wa inna Allah lahuwal azizu alhakim, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala shine buwayayye kuma mai hikima. Fa in tawallaw, in kuwa kuka ce ba haka ba, fa inna Allah alimun, Allah masani ne bil mufsidina, ainihin yana sane, baya gafala baya rafkana. Wannan su ne ayoyi guda biyar ko. Shikenan sai sharhin kalmomi a dunkule. Wannan shine fassara. Maza ka riƙe fassara ka kakkace baka ji ba. Hala rana ita wancan wani wuri ka tafi. Sharhul kalimat al-masalu ya sake ba shi na haruko. Al-masalu shine al-mumathalatul hasilatu, kamanceceniya da aka samu tsakanin Adamu wa Isa alaihi assalam fi shay'in wahidin, wa huwa anna kullam minhuma, kowanne daga cikin Adamu da Isa, khuliqa min ghairi abi, an halicce shi ba da uba ba. Wa khuliqa bi kalimati takwini, an halicce shi da kalmar kasancewa, zamo, wahiya kun fakana. Narju ila al-asli. Al-mathalu as-sifatul mustagriba, siffa mai ban mamaki, albadi'a, mai ban sha'awa kuma. Kalma na gaba, alhaqqu min rabbika, ay ma qasasnahu alayka ya Rasulallahi fi sha'ani Isa huwa alhaqqu thabitu min rabbik. Abubuwan da muka karanto ma, ai muka karanto shi gare ka ya Rasulallahi, na lamarin Isa, rayuwar shi, halittan shi, haƙiƙanin Isa, huwa alhaqqu, shi maganan da Allah ya faɗi shine gaskiya. Athabitu, tabbatacce gaskiyan, min rabbik. A ciki akwai naharu sha'anu Isa alaihi salam. Wa huwa anna Allah ta'ala arsala Jibril, Allah ya turo Jibrila alaihi salam. Fa nafakha fi kummi dir'i Maryam, ya hura cikin wuyan hannun ainihin Maryam, wuyan rigar Maryam, dir'u. Fasaratin nafaka, wannan nafaka ɗina sai tana su. Allah mai iko. Tana su, tana su har cikin jikinta. Fiha fahamalat, ta yi ciki bi Isa alaihi salam. Wa waladatu, nan ta haifi Isa take fi sa'a min naharin, cikin awa ɗaya da rana. Da cikin da haihuwansa awa ɗaya. Amurin ya saba wa hankali, ko kuma ya saba wa al'ada, ba hankali ba. Hankali daidai da hankali yake, domin Allah mai iko ne akan komai. Wanda yi Adamu zai yi Isa.
Wata kallama ba da wada'iha, take magana bayan aihuwanta, wada'iha lahu. Wata ma'anna walidatuhu, mahaifiyarsa hankalinta ya kwanta, a ce za ta aihu ba ta taɓa tarawa da namiji ba. Hasali ma ita mai yankewa ga jama'a ce, ba ta zama cikin jama'a. Ko a masallaci mai tsarkin ba ka ganin ta cikin mata tana kwarmato a ga wannan ana makaratu ana surutu. Oh, tana yanke cikin jama'a, ta koma gefe. Kai lamari ma ishe ta, wani lokaci ya tabbata ta wuni cikin lambu. Ta wuni cikin lambu. Wannan fa ta tafi wannan zuwan, sai ga abin da Allah ya kaddaro. Walidatahu. Wa arshadaha, sai ga ɗan ɗa mai albarka. Ya shiryatar da ita ila ma taquluhu. Kaga kenan a musulunci, a tsarin addinin Allah, ɗa na ba wa uwarsa tarbiyya. Gashi kalma da kalma, amma ba kula ba, ba kula ba da yanzu kalmar daidai da daidai. Domin ba za ta tafi wuta ba sai da ɗan. Sai dai asalibin da za ka gani, ko da shi ɗan baiwa ka dubi usulubin da yake. Ga abun da za ki faɗi, ga abun da za ki faɗi. Idan lami lafiya ya kuɓutar da ita, a ran da hatsari zama zai za ta karɓi maganin shi da gudu. To ɗan bai sani ba, uwar ba ta sani ba, uban bai sani ba, jahilci ta ko ana jahilcin addini. Kai har duniya in ka duba akwai jahilcin ta, muna fama da shi. Kaga yanzu ita yar me ya subhanallahi, uwa ta zama ƙawa ta ɗanta. Ko? Ka duba kan hanya suna tafiya. Za ga ɗan ya kallo ta ce, kin gani kaza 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 kaza. Ita ma ta ce ai shi isa na iya da kaza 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 kaza. Haka suke tafiya kamar sa dinga sumbantan juna. Kai ya kike da wannan? Ce babban ɗana ne. Ya zama shine saurayin kiyo. Saurayin ma fitsararre. Irin fitsararrun samari da fitsararrun 'yan mata. Sai za ka sa tafiya a gaban jama'a ka gani sai mata kila ƙarshe yana riƙe da jaka tana riƙe da gefe. A ce wa ai sai wallahi wannan jakaran akwai nauyi, sai ita mata yar sai shi ma mu tsaya mu huta. Mu zauna kan kwalabatin nan mu huta. Daɗi yake. To haka za ga ɗa yau yana tafiya tare da uwarsa. Za ka fita kan titi ka yi nadama ina ma baka fita ba, tun da baka fita ba da baka ga wannan tsiya ba. Uwa ta koma budurwar ɗanta. In za ta yi magana sai ta taɓa shi, kaji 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 kaji, hi isa abun kaza, shi ma ita bota. Da shafa ta tafi ce mata gashi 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 gashi. To Allah ku sha ishe ma aini ɗa shi kan ba wa ɗan uwa ba za ta tafi ta ba sai da ɗan. Ɗa ne zai ba wa uwa tarbiyya, hakkinsa ne, wajibinsa ne, in bai tsaya ya tare ba. Ka duba a ƙarshen zamani annabi ya ba da labari. Kuma a irin wannan munasabar ne mana annabi Isa. Annabi Isa zai bayyana a lokacin dujal. Lokacin bayyanan dujal. Eh, yana nan bai ƙaraso ba, amma dujal zai riga shi zuwa da kaɗan. Domin shi zai kashe annabi Isa, zai kashe shi. Da za tun da an tsarkake shi zai sake zuwa duniya, an ɗauke shi daga wayannan annan, zai zo ya sake wanke duniya, hatta zai kashe gagararren kafirai. Dujal wanda zuwansa sai ya canza tafiyar duniya, ko kuma Allah ya kaddaro haka. Za a zauna a duniya kwana ɗaya za a yi mai kama da shekara. Wannan muka yi magana da dalilin da ke nuna kwana ne irin na al'ada wanda aka sani, kwana guda sai ya ci shekara guda. Zai ce wa dutse, fito da arzikinka, daga zinarori na tashi. Zai duba masu imani sai ce ƙasan bushe, ƙasansu ta bushe ta zama ƙarau, su ta mutuwa. An ba su imani da shi ba.
To aka ce mai liban zai zo, dujal in ya zo har Madina zai zo, ba zai iya shiga Madina ba. Amma in ya tsaya ya ihu ya rugugi a gefen Madina, sai kaga mata suna mai yake da suna jeri, suna layi sun tafi wurinsa. Ai za ka ga idan mutum zai fara duba ko bai iya ba fa kaza, za ka buɗe a anguwa ka samu wata tantabara ka ajiye, ka samu menene ka ajiye, ka samu wani kwaran ƙwace mai ba da mamaki, ka zo da mage ka ajiye, to yana duba har hanji zai gaya ma abin da ka ci yau. Sai ga mata sun yi zuga, mazan ma na zuwa. Amma dai in ka tadda namiji ɗaya a layi, namiji biyar a layi, sai ka tadda mace 50. Suna da raunin ƙwaƙwalwa. Ko da a binciken ilmin nafsi ya tabbatar da ƙwaƙwalwar mata ba ta da ƙarfin irin ƙwaƙwalwar namiji. Su an halicce su ne kawai saboda tarbiyya. Kai kuwa namiji an halicce ka ne don ka tashi kai gwagwarmayan kare 'ya'yanka da matanka daga ƙasƙanta. To saboda haka nan mutum zai zo a wani lokacin, duk wannan zagaye-zagayen da nake na so ne faɗi, ɗa zai je uwarsa ta rugo da gudu za ta fita, ya cafke ta, inda miƙiya ya ɗaure ta. An ku ba haka sai ta bi dujal. To sai dai da yake faɗin Allah zai tabbata tabbas. Ba za ka san ce to ai yanzu an yi ƙungiyar kare mata ba. Ina human right take? Ka san ku dole Annabi Isa sai ya take human right tukun. Masu cewa kana da yanci ka yi abin da ka ga dama. Mace na da yanci, akan mace ana iya yaƙin duniya. A batta yaya me kike so, shan giya? Ko kina so ki tara da ɗanki ne? Ko me kike nema? Ga ɗan na same shi ku tara. Haka. To yaushe ne ɗan zai ɗauki igiya ya ɗaure ta? Ɗanka ma yanzu ka ɗaure shi sai an ci maka mutunci a duniya. Ya ce ga kana da wata ya ta tafi ta yi zina ta yi wane ne. Ka ce ku zo ku aura dan Allah, mutane za su aure ka mai zina. Dan Allah in akwai wanda yake so ana izo in bashi. Ya ce a ba mai so, wa zai aure yar iska? Sai ka ce to shi kenan ko zan maganin ki. Ka nemi igiya ka ɗaure ta. Za a zo da ka runduna za a turo su fasa gidan su hayi lebur da gidanka. A sa maka ankwa. A nuna ka a ranar duniya. A jefa ka a me yake da suna a midiya ko midiya mene a yanar gizo. Ga wani tsoho ya ci zarafin yarsa ya ɗaure ta. Dakaru sun zo sun fasa gidan. A nuna ka kai shu ƙarshen ta ka kama kuka. Ana zagi. Yassa ya samu ya ɗaure ta da igiya a gida. Daga nan su suka san sharrin da za su ƙara ma kuma. Duk duniya ko ta ce eh gaske, tun da duniyan shanu ne. Shanu ne ba hankali. Duk abin da aka ce kayan ɗin nan ba mai bincikawa saboda me aka yi. Kowa kawai abun nan da aka faɗi a kafin watsa labarai shi ya same ka. Ga kanan, ga kanan. Mai ƙara sharhi yana ƙara sharhi, mai daɗa menene na ƙarawa. Yanzu yaushe za a yi wancan? A duniya nan dai sai an yi wani abu, amma ana dab. Ana dab, dole duniya ba za ta zauna haka ba. To fasarar ta kai ga tsara, ta'asar ta kai ta'asar. Ba waɗanda aka toshe musu baki sai masu addini. Sai dai ka yi abun ka iya inda ba za a je ba. Inda ba za a je ba. To haka an ce to gashi Annabi Isa ai ina ɗan ƙarami ke shirya da mamashi. Mamashi ta rasa yadda za ta yi. Ga ɗa tana ya laita ni mitu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya. Tana kuka tana ce ina ma na mutu kafin wannan. Aka manta da ni, na kasance wani abu da ake manta shi. Ga wahalar aihuwa, ga wahalar kaza, ga kuma abun kunya da za a je a tara a gida. Ina zan ce na samu ɗa. Babana malami, mamata malama bi ma'anar kalima. Hatta yi alwashi ita namiji take nema. Allah sai ya bata mace, kuma sai Allah ya sa mata albarka. Ya ce mata a'a, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Ka san ku shi wannan zai hana Ai lalle zai yi maganin dujal. Shine ana cewa taƙaice dai daga nan ainihin shaiɗan dujal da ganin takobin Annabi Isa zai fara digewa, zai fara narkewa. Gagarar annabi ma ai kun karanta, mun karanta hadisu Tanimud Dari da ya je gan shi, ya gan shi a rafi. Kuma annabi ya tabbatar da abin da ya gani. Ya je wani tsibiri sun haɗu. Ya sha tambayoyi daga nan ya tsallakar da su. Bai bari an kashe shi ba. To saboda haka nan dujal na ganin takobinsa zai fara narkewa yadda kasan gishiri na narkewa da damina. Ya zai fara narkewa. In ban da ba don kaddara Allah ba, in ya zuba masa ido ma zai narke da kansa. Amma akwai alkawari tsakanin su, shi zai kashe shi, ya ɗauki takobinsa ya je yanka shi. To lokacin ga yadda za a samu duniya, za a yi faɗa don yaƙi, yaƙi za a yi yaƙi a duniyan nan, zai caɓe kuma. Zai caɓe. Isa iyaye kula wanda suke ta Allah samu cika da imani. Allah saka da mu zame. Mu bi tsarin duniyan nan. Kana zaman zaman ka, kana mai imani da Allah. Yahudawa tsirari ƙarshen ta ma mata su tsallako su ce kuna da yanci, kana da human right. Ko ka yi addini, ko ka ba addini, ko ka yi menene, ka yi yadda kake so, ba wani, kai ba bawa ne ba, ɗa ne. Kuma duk wannan ɗan da ake nufi wajen fa addini kake da ne. Kana da ‘yancin kai abin da kake so, ka ci birinka babu babbaka, duk da ban san fassarar wannan Hausan ba. To haka, da haka nan dai ga dai kalman ɗa zai ladabtar da hammaman shi. Har maman shi don ba zai batta ta halaka ba, zai ruga ya riƙe ta. Ya riƙe ƙanwarsa, ya riƙe yarsa, ya ɗaɗɗaure su, don in ba ka za su bi dujal. Amma yadda Yahuda wannan suka yi irin wannan shimfiɗa, yadda Kiristocin duniyan nan suka yi irin wannan shimfiɗa, yau dujal bai da yaƙi ma da zai. To, yaushe za ka yi kayan saka na ‘ya'yan garin? Kana kallo su za su fita su bi su su ji a yi komai da su. Ga dukiya ka ya subhanallah. Kana zaune za a raba ka da matarka, a ce ta buɗe akawun, ba ka sanin yadda za ta buɗe akawun ɗin. Sai dai kawai ta ji ƙara. An ta ji wannan ƙaran kawai ta je ta ɗebi kuɗin da ta yi abin da ta ga dama. Yau aka ce maka mace tana da kuɗi za ta yi abin da ta ga dama, to ai kai kuma namiji sai dai a ce salam. Dala kusan yadda za ku yi da yaran nan, ku yi musu usulubin da za su iya zama da jama'a. Za ku iya. To, don ya fi. Da rabi da rabi yake ji. To wannan magana garibi ya ce ga jama'a. Amma duk wanda ya karanta dujal ya san an yi haka, an faɗi haka, an haƙaƙa wannan magana haka. Dujal zai ɓanna. To gashi ma yanzu kafin dujal ɗin ya zo. Yau aka ce gashi kana zaune a gida, kai ba ka da 10,000, matarka an turo mata da 300,000, 600 ta yi jari. Waye zai koma miji? Matar za ta koma miji. Kai kuma sai yadda aka yi da kai. Saboda tsabar mugunta. In haka ne turo wa miji, a'a maza mugaye ne, maza azzalumai ne, ba za su baki ba. Ita kuma masaku rashin rabo. A ce ka rasa abin da za ka ba sai kyauta an ne. An ne nan in kai wani ne za a yi da ce da kai a waye gari ba ya ce maka to ga abin da za ka yi wa addini, ga abin da za ka yi wa masu addini. To haka dai gashi ko a nan. Ane wata kallama ba da wada'iha lahu wa tama'anna walidatahu, ya kwantar da ran mahaifiyarsa, wa arshadaha, ya nuna mata ila ma taquluhu liman yatasaddara, ga abin da za ta faɗi idan wani namiji ya taso mata. Yu'ibuha, zai ɓata ta. Wa hasiluhu, abun da ke akwai, annahu kana bi kalimati takwini, an halitta Isa alaihi salatu wassalam da kalman kasance.
Wa hiya kama kana Adamu biha, kamar yadda Adamu da ita ya faru ainihin fala aba lahu wala umma. To na Annabi Adamu aiki nan ya fi ban mamaki. Sai kalma ta gaba, al-mumtari, ma'ana ashakina, idil imtira'u bi ma'ana ashak. Hajjaka ay jadalaka bil hujjaji, wani ya zo ya ja da kai da wasu dalilai nashi, da wasu dalilai nashi. Sai kalmar na batahil, nane nalta'in, mu yi tsineneniya, Allah ya karya makaryacin cikinmu. Ay nal'anul kadhiba minna. Al-qasasul haqq, yani ma qassahu Allah ta'ala huwa al-qasasul haqq. Abunda Allah ya ba da labari shine labari na gaskiya, athabiti alladhi la shakka fihi, ba maganan filosofa ba. Bil mufsidin ay alladhina ya'maluna bi ma'asi Allah ta'ala, masu aiki saba wa Allah fil ardi min ash-shirki wal wa kaba'ir dhunubi. Ma'anar ayati, farko dai aya ta 59 nan, kamar yadda an fitar da wasu kalmomi masu wahala a ciki da kuma wani gaba haka ko wata kwana a anharu, an bi an sassaƙe ta. Yanzu ga zallan abun da Allah yake nufi da ayoyin nan guda biyar, ga abun da yake nema a wurin bayinsa su aikata, su sani, su aikata. Duk wata kissa da aka bayar a Alƙur'ani kusan za ta maimaita, sai dai kila ba da wannan sigan ba. Ma zala siyaqo, sigan dai magana nan tun farkon surar bai gushe ba, alkarimi fi taqariri ubudiyyat Isa, wajen tabbatar da bautantakan Isa. Annabi Isa bawa ne, Annabi Isa ba Allah ba ne ba, Annabi Isa ba ɗan Allah ba ne ba. Allah ya tsarkaka daga ɗa. Wa risalatuhu, kuma da manzancinsa, tabbas manzo ne na Allah, an aiko shi. Duna rububiyyatihi, shi ba mai halittawa ne ba, wa uluhiyyati, ba maganan bautata masa, ba maganan tasarrufinsa. Annabi Isa bai kawo tashin kiyama, Annabi Isa baya kashewa, baya rayawa, Allahumma illa bi idhnillah. Faqad rawa anna wafdu Najrana, an ruwaito labari wasu jakadun ainihin Najarana na Kiristoci sun zo da yawa. Qalu lirrasuli sallallahu alaihi wasallama, sun faɗi wa annabi fi ma qalu, cikin abun da suka faɗi, tunda an yi kwanuka ana fafatawa da annabi da su. Cikin abun da suka ce, kullu adami lahu abun, fama sha'anu Isa la aba lahu. Wato suna so ne su wai tsaye annabi, ce Allah sarki, ka san abun da za ka tambaya, ba ka san amsan da za a baka ba. Kawai abun da yake so hankalin su yi ruɗe su, shi ko hankali takaitacce ne, yana da burki. Duk wani ɗan adam yana da uba. To ya Rasulallahi, ko su ce ya Abal Qasimi, fa ma sha'anu Isa la aba lahu, me yasa Annabi Isa bai da ɗa? Uba kai, afwan, uba bai da malam, amma ba shi ake nufi ba nan, bai da uba. Wato suna ga sun san annabi a kwana. Sai ko Allah, to ga Annabi Adamu can, misalin Isa ai kusan bacin Annabi Adamu. Na Adamu ma ya fi na Isa ban mamaki, tun da shi Isa ina da wata uwa mai renon shi, Annabi Adamu bai da shi. Sannan kuma saɓanin ra'ayin Darawi mai cewa asalin biri, asalin mutum biri ne, ya ce zuriyarka ne aka mayar da birai ne, ko kuma iyayenka ne, asalinka ne aka mayar da su birai, wasu aladu. Sai dai amma sun mutu wa'yancan aladun yau da biran yau ba Yahudawa ne ba.
Wancan Yahudawan da aka maishe su ainihin birai ɗin nan, dangin Darwin, da wasu aka maishe su aladu, duk sun mutu. Duk halittar da aka canza ta daga halitta zuwa wata halitta ba ta haihuwa. Da ka waɗannan birai da aka da su irin asalin birai ne. Shi kuma daga nan yake son duk laifi shafi duniya duka asalin mutum ɗin wato biri ne. Daga ba su kaɗai ne ba dangin birai. Don ana ce musu jikokin birai. Bai Yahuda jikan biri ne, jikan alade. Don da iyayensa an mayar da su haka, amma dai gaskiya ba su suka haife su ba. Wancan da aka tsinewa suka koma kirada, wasu suka zama aladu, duk sun mutu. Shi musulmi yana faɗin gaskiyar hakikanin lamarin, amma duk su karan kansu sun samu mayar da su birai. To Adamu, yanzu muna dai kan maganan Kiristoci. Mai yasa Annabi Isa babu uwa? Fa anzalallahu ta'ala ala rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Sai ce ba shi kan ce annabi dan gatan Allah. An aka masa tambaya ta wulakanci, sai a ɗauko aya, ce ga amsan nan, faɗa masu. Sai kaman kai ka ce kallo ake sai karatu. Tunda wannan kasan malamai ne, za a ce irin Kiristoci ne na duniya suka taran ma annabi sai sun ƙure shi. Suka niƙo gari kwana da kwanaki ana buga muƙabala. Da annabi fitar da shi ainihin duk abin da ya taso. Kamar ne a ce maka lokacin da ya je Isra'i, aka ta ‘yan iskan gari suka taru masu son ganin a ƙure annabi. Ko me suke nema da a ƙure annabi? Har yanzu akwai malam musulmai masu irin wannan zuciya. In annabi ya ce kaza, ce kaza, to ina kaza haka ne? To me yasa aka ce kaza? To me yasa aka ce kaza? Ce ikon Allah, kai ma ashe su ne? Akwai jinin shaidan tare da kai? Alaka da shaidan? Aka ce to in ka je Baitul Muqaddas da daddare a jiya, to zo gaya mana siffan ɗaki. Wani bai taɓa zuwa wurin. Allah zai ɗauko ɗaki ya je masa gaban shi. Yana kallon wurin su ba sa gani. To wannan ɗaki taga nawa ne a cikinsa? Sai ya kalla ya ƙirga ɗaya, biyu, ana matso masa da nesa ya ƙirga, ce taka kaza ne. Mai makin sai ya haka, ce wannan ya yi daidai. To a gabacin masallacin, me a gabacin masallacin? Ya kalla, je wani katon mangwaro ne misali. Ta ce gaskiya ne, dole sai ka gani tunda me masanan ɗakin aka kawo. Sai ce gabacin mangwaro ne, ce gaskiya ne. To yamma kuma fa? Wani katon durumi ne. Ga yadda ake gabe. Suka gama masa tambaya, suka ce ɗaki aka yi. Yadda ya faɗi na haka ɗakin yake. Yanzu ya rage point ɗaya aka da annabi ko ya sha. Muna da raƙuma a kan hanya, fatake sun je kasuwanci. A ina ka gansu, kuma yaushe za su dawo, kuma in sun dawo wane ne a gaba? Ai wa ya fita maudu'i ya yi wannan. Ana iya tasowa wannan a gaba a canza yau ne koma gaba. Ita duk ba shi ma ba komai. Wanda yake da Allah. Wanda Allah ya tsaya masa. Ayin Allah ya tsaya maka shi kenan kai. Yace to raƙuman ku na baro su a wuri kaza. Sannan kuma waɗannan raƙuma za su dawo gida rana na faɗuwa. Kuma ga irin kalan raƙumin da ke gaba. Suka ce a nan kan ba zai sha ba. Wani haukan dutse ya fuskanci rana. Wani je kan hanyar da aka ce za su dawo ta nan, shi kuma ya kura ido zai gano me zai zo. Wannan na zaune, wancan na zaune. Can ɗayan zai ce rana ta faɗi, kafin ya faɗi sai ga sautin wancan ya ce ga raƙuman nan mai toka-toka ne a gaba. Saboda haka nan jama'a kowai mu nemi yadda Allah. Shi da kaɗai mafita. Mu bi Allah shi ne kaɗai mafita. Sannan dole ne mu tsaya mu yi wa Allah biyu sosai. Ba jama'a bayi fa muke. Ba mu da iko akan komai.
Annabinmu da muke shine shugaban bayi gaba ɗaya daga nan har lahira. Har filin kiyama shine shugaban bayi, aka aiko mu ƙarƙashinsa. Ai mun gode wa Allah. Kama yau ga wasu a cikin suna ce su suna da yanci. Ba wanda zai takura musu. Ya Allah ka tsare mana imani. Sau da kanan faƙada rawa anna wafdu Najran nan qalu lirrasuli fi ma qalu ka kullu adamiyyun lahu abun fama sha'nu Isa la aba lahu. فأنزل الله تعالى على رسوله صلى الله عليه وسلم إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فإذا هو كائن سيكاش يا كسانشي. فأي داعي من بكاتا لاتخاذ عيسى إلها da za mu ɗauki annabi Isa Allah wacce da wacce buƙata. In haka ne da kamawa za a yi sai a ɗauki Adamu ne abin bautatawa. Ali kaunihi khalaqahu Allahu min ghairi abin fa Adamu kadhalika khuliqa biduni abin wala ummi. Hai wannan dole sai ce wai kai wai ya akai wai ko su mutane na sun san wannan magana Allah sun san ta sun ma'aida da ita. Sun san ta sare sun karanta littafin mu ɗaya bayan ɗaya. Sun karanta sun gani amma rashin rabo. Hisa magana nan na annabi tana da haɗari man yahdihillahu fa huwal muhtadi wa man yudlil wallahi fala hadiya lahu. Da za a kai shi zauna cikin Ka'aba haka zai fito a kafirinsa. Inda za a zauna a dinga ruwan ayoyi da ruwan hadisai yana nan ina wa addinin musulunci da masu yin musulunci biyu ahu kallon biyu ahu kallon biyu ahu, ma'ana su ba komai ne ba sai an haɗa guda biyu ake ba da ahu. Wannan kuma yare ne sai ka je ka jiyo shi Hausa ce. Biduna abin wala ummi wa innama kana bi kalimatillah an halicce shi ne da kalmar Allah fa kadhalika Isa khuliqa haka nan annabi Isa shi ma an halicce shi ne da kalman ta Allah bi kalimatillah allati hiya kun fakana. Aya ta 60. Hadha huwa al-haqqu thabitu wannan ne gaskiya tabbatatta min Allah ta'ala fi sha'ani Isa alaihi salam. Wala takunanna minal mushriki fi kada ka kasance daga cikin mushrikai akan annabi Isa. Eh? Fala fala haka na ce ai min ash-shakin mushriki na ce ko gaskiya ne kada ka kasance daga cikin masu shakka fihi akan annabi Isa. Wannan addinin ka riƙe addinin musulunci gaskiya ne. Addinin musulunci da Allah gaskiya ne. Annabi Muhammadu gaskiya ne. Alƙiyama gaskiya ce in an mutu za a tashi tunda ba wanda ke shakkan mutuwa kowa yadda zai mutu. To amma tashi ake shakka. Sai isa kaga mutum ba zai iya aiki saboda Allah ba don yana kallon wannan kiyaman nan yaudarar mutane ake. Ana yaudarar mutane ne ana karɓe musu taro sisi a ce taimako a ce wane ne a ce wane ne addini ba gaskiya ne ba. Sai Allah ta'ala da ya tashi taimakon annabi Muhammadu ya tashi taimakon mu sai Allah ya sanya annabi bai cin sadaka. Ko nawa aka bayar kana da tabbas annabi bai ci ba. Ba shi ba zuriyar su ma an hana musu cin sadaka. Saboda kana to a ina yake neman duniya ina duniyar da ya nema. Duniyar kanta ta kawo kanta gare shi amma ce ba bai da buƙata. Yana so yau in ya ci abinci gobe ya kwana da yunwa. Yau in ya ci abinci ya godiya ga Allah kai wannan abinci ya kai abinci. Gobe ainihin ya kwana da yunwa kuma a matsayin babu ne. Nan ma ya sake godiya ga Allah. Haka ya zaɓa ya rayu. Kuma haka nan ya rayu. Ko maƙiyinsa ya ba da labari ya mutu a kan tabarma.
Wawaye wannan ƙarni suke ganin wai hadisin bai inganta ba, wai an kaskanta annabi. Sallah sarki. Wauta na ƙarshe, in ba wauta ba, annabin ku ya yi abun bijinta. Ka dubi babban gwamnan Farisa, Hurmuza, wanda an kama shi ya sutale, an kama shi ya sutale. Nan dakarun Allah da suka kama suka ce ina hayyau za mu kai wa oganmu ne iyan kaka da kanshi. Aka damƙe shi ya damƙu. Suka sako shi a gaba saboda nishaɗi, suka kawo shi Madina. Su je gidan Umaru ba su same shi ba, a koma inda yake zama ba a gan shi ba, a koma inda yake ana ta neman shi. Yara suna wasa a kan titi, ya ce kai uwa kuke nema ne? Suna rufu da sojoji, ya'yan sojoji ne su ma. Wa kuke nema ne? Ce muna neman sarkin mu'minai. A ina yake? Ce ga shi ina wace cikin masallaci. Ko za ku shiga cikin masallaci ta nan, in kun je ta lungun can ga ina kwance. Ina bacci a hantsi. Shi bai san me bai baya jin larabci ba sai ne tun da irin wayannan manya ya zo ya kalla sai aka jira ce ga shi ina bacci kai, sai aka tsaya nesa. Dakaru suka ce yanzu ya kwanta a bashi ɗabin ba mai gadi, ba wani ADC, ba wani wacce tsiya, ba makami a wurin ɗin, kawai bawan Allah na cikin ina kwanci ina bacci, illa ya yi matashin kai da sandarsa, sai ji hayaniya. Zai buɗe ido ya ga dakaru sun dawo, yan daji sun shigo. Shi me? Sai shi Hurmuzana yake tambaya, wai waye wancan? Za ka ce sarkin mummunai ne Umaru. Sai ce a bai kai dai ka ce shi ne annabin naku ko? Tunda wannan siffa ba mai iya zama da irin wannan siffa sai dai annabi. Arne duk da dai filosofa ne na majusawa, sai ce wannan siffa ce ta annabi. Ga gidaje, maimakon a ga katon fada, maimakon a ga menene, a aka samu oga kwata-kwata lokacin dakarunsa sun kusa Afghan. Dakarun wannan sun kawo Ghana. Afirka sun lashe ta. A lokacin nan ne ake ce masa zai zo ya kwanta a kan ƙasa, duk arzikin na ina za a kai shi. Kaga ya tsallaka wani arziki, wannan ya nuna ma bawan Allah ne. Rashi kana da shi, sai dai gudun duniya, ba ka gudun duniya sai ka mallaki dukiya, za a san lalle ba ka san ta. Amma kana matsayacinka malam ana nan ciki, sai dai roƙon Allah sa a kawai. Amma baka tabbata mai gudun duniya ba sai ka taka dukiya kamar yadda ita banza. Badalan kai dukiya kai ɗinke ɗinke, sai ka koma sa kaya iyali irin na al'ada. To nan ne kake mai gudun duniya. Amma ba kai ginin da yi saba hankali, kai kayan da yi saba hankali, na ba alama gudun duniya. A taƙaice dai Allah ya rufa mana asiri, manzon mu mai gudun duniya. Don haka nan babu dama wani jari'i ya zage shi har wani kalli abun da gaske. Sai dai kowa in ka zage shi ko arnin ka zage shi za ce ƙarya kai masa. Wallahi ba kai ke ba. Manzon su ba haka yake ba, amma za ka ɓata shi nemo abin da za ka ɓata da shi amma ba akan duniya ba. Izza ne. Cewa waye gari har almajirai sun mutu tinkaho suke da abin da ya mutu ya bar tsabar kuɗi miliyan 60, ya bar gidaje guda kaza, ya bar ƴaƴa guda kaza, ya bar wane ne gona kaza, ina da gidan mai a kwana kaza, ina da wane ne, har fariya ake da abin da mutum ya bari. Addini ya tafi. Bada al-islamu gari ha huwa qad ada gariban min ash-shakina fihi wa hashahu Allah ya tsare shi an yi shukka. Annabi ina ai ba ya shakka. Na akwai na hagu. Innal khitaba, wannan magana, in kana muwajjahan ila nabi, idan annabi ake cewa ya rasulullahi kaza kaza kaza, to fa innal murada ghayruhu. Dan abun da ake nufi wani annabin kenan, saboda ana faɗa wa annabi ne amma al'umman annabi ake magana. Shi kan annabi ba zai yi shakka ba, sai dai al'ummansa sa yi shakka. Gairuhu Min sa'irin nasi alladhina yata'atta lahum shakku, wanda za su iya yin shakka. Amma huwa, amman annabi Muhammadu kai, fa innahu al-ma'sum, katangagge ne shi. Mimma huwa aqallu min ash-shakki, daga abun da bai kai shakka ba ma ba. Alladhi huwa kufur, wannan annabi ba zai aikata shi ba. Shikenan mu koma inda muka taso, kana la takuna min al-munkar, annabi ba zai kasance haka ba. Walamma aktharu alaihi salatu wassalamu min at-taraddudi, lokacin da wayannan kiristoci fada fada pastors ɗin nan suka yawaita aje gidan annabi a muƙabala, a koma a kwana ana bincike, a dawo a koma a tambaye shi, min at-taraddudi wal mujadala, arshadahu rabbuhu, Allah sai ya shirya da shi ta'ala ila tariqit takhallus. Yau mutum ya ɗauki rayuwarsa shi aikinsa kawai muƙabala, aikinsa muƙabala, a je na yin muƙabala da kyau da rashin kyau, kawai a je a yi muƙabala muƙabala. Duk mai yawan muƙabala za ka bai haifar da kuma arziki. Haka zai ƙare da gaddama. Daga kasuwa kaza a wuce kasuwa kaza, daga anguwa kaza a jira a tafi wancan anguwan a je a yi muƙabala, da nasara ba nasara. Kuna ɓata kanku lokaci ne. A tsaya a gano addini haka ne ko ba haka ne. Idan har ka fahimce ni na fahimce ka, to shi kenan je ka kai ba za ka bar naka ba, ni ma ba zan bar nawa ba. To nan me za mu ci gaba da ɓata lokaci? Kai abun kan tafi abun ila tariqi takhallusi minhum, ya samu ya kuɓuta da su, tunda su in kuka lura ba su da manufa. An tara maƙudan kuɗi, wannan muƙabalan ake biyan su shi. To yaushe zai gaji? Kai kuwa akwai abin da kake so ka cimma. Kana son karanci ko da ka cimma ka yi wata makaranta a irin wannan zamanin ka bari, ka yi irin wani masallaci na musamman wannan zamanin ka bari, ka horar da wasu matasa da wasu bayan Allah, ba sai matasa kaɗai ba, maza da mata, domin ka sanar da su addinin musulunci. Kana da manufa. Sai wannan ce na zo in kure ka, sai je ka abun ka kure ba shi kenan ba ta yawon ka. Tunda mutane sun riga sun gano shi wancan ɗin can ruɗani ke, ba ka ɓata lokaci a kai shi, bai da manufa. Duk mai manufa bai ɓata kansa lokaci a yawan muƙabala. In an yi ɗaya na inda za a fahimci juna, ko sai kama gaban kansa. To amma bai da target. To mara target ko aka za ka rabu da shi, in ka dakata shi kai ma za ka koma baka da target ne. Kai ko kana son daga nan har aljanna kake nema. Ila tariqi takallus minhu wa huwa al-mubahala, sai a koma a yi rantsetseniya, a yi tsinaceceniya, bi an yajtami'u, shine irin yadda ake wani a haɗu, wa yaqulu kullu fariqin, kowanne jama'a su ce Allahumma la'anil kadhiba minna, ya Allah ka tsinewa makaryacin cikinmu. Tsinuwar Allah kuma ana ta korewa, ya Allah ka kori makaryacin cikinmu daga rahamarka. Za ku wannan ya aka ji mana mutum ya gama yawo har duniya sai an fidda shi. Wa man kana kadiban minhum, wanda ya kasance makaryaci daga cikin su, ya haliku, ya halaka alal fawri. Bayan kora duk makaryacin cikin mu ka kashe shi Allah take a nan, ka ɗora masa abin da ya cancance shi alal fawri. Fa qala lahu rabbuhu ta'ala, Ubangiji sai ce masa, faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi faqul ta'alu. Duk wanda ya sake ja da kai yanzu, kana ci gaba da karantar da ɗalibanka, kana ci gaba da kaza, kana ci gaba da kaza, mun zo ne mai muƙabala, ce a'a, sai dai kuma zo mu tsadu mu haɗu mu yi du'a'i, Allah ya tsine makaɗaicin cikin mu, Allah ka ɗora bala'i daga makaɗaicin cikin mu. Sai da ayyaka mun kun yi da shi kenan. Domin wannan abu wani abu ne mara baya da amfani. Ku dubi mai risala ya ce tarkul mira'i wal jidali tarku kullu ma ahdathahu al muhdisuna. Idan ka ce ina magana da filosofa ya yi daidai, tunda shi ba falsafi ne ba. In ka ce kaza yake magana kai duk yayi. Halummu ma'ana ku zo.
Nadawa abana ana ga na haruku. Ai fi hadha dalilun, ana akwai hujja ala anna abana albanati yutlaqu alaihim abana'u. Ya'ya ma ƴaƴan mata ana ce musu su ma ya'ya. Mana jikoki na mace. Tunda waɗanda aka kira ana su Hassan ne da Husaini. Hassan da Husaini ko ƴaƴan Fatima ne. Gashi an ce musu abana ana. Wa yusammuna bidhalika, ana ce musu wannan. Wa kharaja fil gadi. Haka annabi ya fito kashi gari. Magana a zo a kira mutane zuwa kaza a yi bayani, a yau ku zo wani darasi ne za a yi shi ta tabiƙan. Ta tabiƙan. An gadi Rasulullahi wa ma'ahu al-Hasan wal Husayn wa Fatima radiyallahu anhum ajma'in. Na haucan annahu qala lahu, ay li Ali wa Fatima wal Hasan wal Husayn, in ana da'autu fa aminu. Idan na yi du'a'i ku ce amin. To kaga nan kenan ana du'a'i. Ko? Kuma akan ce amin. Sai maimakon mutum ce to ba a du'a'i, ba a du'a'i, du'a'i ba. In an yi sallah, in an binne kabari ko mamaci an gama, kowa ya tafi. Kowa ya tsaya yi du'a'insa, amma ba a du'a'i ana amin. Ce ikon Allah, ko a ina ka samu wurin? Wurin hujjar su ai a kowa da irin bakinsa. Haka wani yaro wata rana ya taɓa nuna wani ɗan wiwi a makabarta fa, yana ɗan wiwi, yanzu ƙarshen ta kaga wannan ya fi liman daraja a wurin Allah. Iri-iri. An yi an gama komai tashi na irin wannan abin, Allah ji kan limamin Tudun Wada. Dama ya je makabarta ce ku je ku binne, ku je ku yi masa du'a, ya nemi gindin bishiya ya zauna. Janaza ce ya zo, kada a ce bai zo ba. Za mu gindin bishiya na ya zama shi. Idan yan bana bakwai ɗin suka Allah gafarta malam zo mu je kusa ce baya nan. Baya nan. To nawa ya bayan da can? Ba na shi ne ba. In ce baya nan sai ka ɗauka ciwo bayan yake. Ce Allah sarki, sannu malam, sannu malam, ce amin. Sannu, Allah ba da lafiya, ce amin, amin. Isa ka kwarkwacewa a wurin. An tashi tafiya gida tawafi. Bai san rashin kunya. Yara ne fa malam ɗanyu cakal, ba su kai ɗaliban ɗaliban mutum ba. Amma su za su tashi ce to ai wannan maganan ai jami'a du'a bai kamata ba, ai yanzu kaza kaza, kowa ina shi saboda bakin kowa da irin nashi bakin zai yi du'a. Yanzu ina ya nuna wani ce ɗan wiwin nan yanzu ya fi liman ƙarshen ta. Da igiya a nan, da igiya a nan, da roba a nan, da roba a nan, ga roba a wuya, amma ya fi liman. To mu ai ko a musulunci ko a addinance an ce mu duba zahiri. Baɗini ba aikinmu ba ne ba. Wanda muka gan shi da kaya na mutunci, to wannan har zuciyar abin yake. Wanda ka gan shi da kayan 'yan iska, to ka sani har zuciyarsa haka take. Iskancin 'yan matan da suka yi islamiyya ne, su fito tsirara, an kai masu magana, eh ku 'yan uwan mu Hausa, me isa kuke wannan shigan? Sai ta ce maka, ainihin attakawa hahuna ya ustazu. هكذا قال رسول الله يشير إلى صدره يقول التقوى ها هنا. هلا سركي مسكينيا inda da takawan a nan yake da mun ganta a sarari. Kina tafiya tsirara, kin sa wando, kin tsefe kai, kina attaqawa ha huna. Inda akwai takawan a nan da mun ga kayan da kika sa na mutunci. Ba ki da ita. Da haka su ma suke ci a taƙawa huna, liman ba wani abu ne ba wannan duk inda karatun ka a yan wiwi ne. To da Allah ku ɗauki wannan ɗan wiwi ku ba shi limancin juma'an ku. Ina ga wayannan sai an yi haka wata ran. Wayannan ba wata ran sai sun aikata wannan, sai an waye gari ana samun yan wiwin gari ana ce masu zo kai mana sallah. Bismillah ustazu, zo kai mana sallah, kai ne kai na ɗaya gasan karatu. Karatu ba aiki. Allah ji kan iyayenmu ana ta dolantar da sosai, ku yi haƙuri. Iyaye tsofaffi, duniya ta juye, kun zo wani zamani ba mai girma sai fasiki, ɗan iskan gari ake wa ladabi.
Ko sallah ka fara yi a zamanin mu wancan wanda muka taso, wani sai cire hula sai sa ko hula ba za ka zo ka shiga sahun gaba ba ka da hula. Ta ake wani tsoho zai cire ka. Ana ta zagin sa ce jahilai ne ba sai karatu ba. Jahilai ne ba sai karatu ba. Ka ji wani kawai in duk inda ya ga ɗalibai, in ga ɗalibi da hula ko yana kamanta sa'a da ce kai rawani fa ba addini ba ne ba, sa hula ba addini ba ne ba, jahili. Masha Allah Ustaz, necktie ne addini ko? Ka samu igiya ka ɗaura a wuyanka ka zarge, to shine addini. An kai musulmai Ahlus Sunna sun bebance, ba su iya kare addini, sai dai su zo su ce maka an zage mu, an zage mu. Kai kuma me kace? Matsiyaci, kai kake so ka zage mu, ba za ka iya ba saboda tsoro. Ai ka fito ka faɗi abin da ke cikin zuciya kai musan yadda za mu yi kai. Harkan jara'a ta wuce iyaka, a mayar da iyayenka dolaye, a mayar da jama'anka malamanka dolaye, amma kai ka yadda haka. Hai, an samu matsala. Dole ne duniyar nan mu shiga halin da muka shiga ciki. Na ɗau abana ana ko na karanta na haru. Wa kharaja fil gadi Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama wa ma'ahu al-Hasan wal Husayn wa Fatima radiyallahu anhum ajma'in. Shi ma na karanta wannan naharun dai da Aliyu da waye ajma'in, illa annan nasara, sai dai kiristocin nan magana ta buge su. Araful haqqa, sun san gaskiya, duk abin da suke iya shige ne. Wa khafu illa anu, suka ji tsoro in suka yi li'anin nan a halaku, duk za su mutu. Sun san matsala, duk wanda ya fito daga cikinsa ya Allah ka halaka mai gaskiya zai ku mutu take. Faharabu, suka gudu masauki. Gari ya waye, za su fito, za su fito, annabi ya fito ina jiran su, suka ki fitowa. Ai dai minar mula'anati da dai sun samu su cika annabi da surutu da ƙarerai, amma washe gari ba su iya fitowa ba. Akwai na hannu fi hurubi nasara, gudun nasaran Najarana nan ba su yadda an yi me yake da suna mula'ana ba. Wahum ulama, masana ne suka haɗu min al-mula'anati, sun san meye mula'ana, dalilun qati'un ala anna Muhammadu rasulullah. Za a maimaita larabcin: fi hurubi nasara Najaran wahum ulama min al-mula'anati, malamai ne fa suka yadda mula'ana. Wannan dalilun qati'un, hujja ce tabbas ala anna Muhammadu rasulullah. Ko a lahira aka tambaye ka, wai kai to ka ce annabi Muhammadu manzon Allah ne, kowanne abu ne ya ganar da kai shi annabi ne? Ce eh, abun da ya tabbatar min annabi ne, kiristocin Najarana suna da ilimi, amma da annabi ce zo mu yi li'ani suka ƙi, suka tabbatar da an sun yi li'ani nan za su halaka. Wannan kaɗai ya wadace ne annabi Muhammadu annabin Allah ne. Amma ba wai dalilan kenan ba. Wannan ma dole ya zama hujja. Ko mala'ika ya tambaye ka, za ka iya kawo masa wannan masala. Ya ce eh, daga cikin abin da na gamsu annabi Muhammadu da gaske Allah ya aiko shi, gaskiya ne. Ainihin malamai sun taru na kiristoci sun yi zo takanas ta Kano za su yi muƙabala da shi. Sun yi muƙabala, na bai ce muƙabala ta isa, a yanzu an kuna shakka mu roƙi Allah ya tsina makaryacin cikin mu. Sai suka yi kaga sun yadda gaskiya ne kenan. To saboda ka haka, wa anna dinahu huwa ad-din lil haqqi, kuma addinin sa ne kadai addinin gaskiya. Duk wani abun da ake na soki burutsu na rudami, addinai addinai, ka'idoji, hayaniya ta duniya nan ƙarya ce. Addinin musulunci ne kadai gaskiya. Wa ma adahu batilu. Na'am, mula'an min al-mula'anati. Wa da'ahum rasulullah, wa da'ahum ar-rasul, annabi ya kira su sallallahu alaihi wasallama ila al-islam fa abaw. To ku musulunta tun da yake haka ne, kun san gaskiya ne ni na kuma kure ku kurewa ta ƙarshe, ku yadda musulunci gaskiya ne, suka ki. Waradu bil kufr, suka ɗauki kafirci ne addini.
Ibqa'an ala za'amatihim. Suka yadda suka bi kiristanci addini ne saboda ka a cire su daga matsayinsu. Tunda kowanne mai matsayi ne, turo shi aka yi, albashinsa yake wa faɗa, shugabancinsa yake wa faɗa. Idan yau ya musulunta, wato Allah bai ba su imani irin imanin mutanen Annabi Musa ba. Aka ga mutanen Annabi Musa ko mutanen Fir'auna. Mutanen Fir'auna sun fi su. Lokacin da aka Annabi Musa ya zo ya gwada aya a fadar Fir'auna, suka ga abin ya saba wa hankali, suka ce mai sihiri ne, za mu zo maka da sihiri irinka, za mu ga ƙarshen ka. A sa rana, aka sa rana. Ya tattaro masu sihiri, a taƙaice aka tace, aka zo da mutum 6,000, mai yake da suna 70,000 ko mutum 70. An ce a bashi 70 ɗin nan zai fi. Shi kenan zaɓaɓɓu tatattun tatattun mutum 70. Aka yi magana, aka shiga mitin, aka fita mitin, aka shiga, aka yi musu alƙawarin abin da za a ba su, kuma za a ba su mukamai. Yau ne mutane za su suke sanin ashe mukamin nan kuɗi ake samu. Duk wanda aka ba shi mukami, an ba shi hanyar cin kuɗi. Ya ɗebi abin da yake so, ba a ce masa komai. Za ka ce to ba ma a biya su ɗaya ba, har mukamai za a ba su. A ƙirƙiro mukamai. Sai ma a baka doki, a baka masu gadi, dogare su dinga raka ka duk inda za ka. To ku za a mai da ku haka, da ku za a ci gwamnati. Suka saki dabbobi, suka tafi itatuwa, suka saki sanduna, malam gashi suna ta wani ihu ƙara. Hankalin Annabi Musa sai da ya tashi, aka ce kar ka ji tsoro, jefa sandanka. Ya yadda sandan da ce cikin kiftawa da bismillah ta haɗe dukkan komai, wuri zama ba kowa. Ta kwanta, ta juya, ta miƙe, ana kamata haka, kamata haka. Saboda haka nan masu sujada, masu mai suke, masu tsafi na suka faɗi. Suka yi sujada ga Allah mahaliccin Musa da Haruna. Rabbi Musa wa Haruna. A gaban Fir'auna. Shekaru yana cewa ana rabbuhumul a'la. Yau gashi ya koma cikin malamansa mutum 70 sun yi sujada gaban Annabi Musa. Ba su yi sujada su Allah suka yi sujada a gaban Fir'auna, ba su ƙara durƙusa Fir'auna daga yau. Tunda holo kuwa ne ƙarya ce zallanta, Allah ya gane da su ita. Saboda kana sun gane gaskiya zalla, sun bi gaskiya. Amma ka duba wa'annan, saboda suna samun kuɗi, ka wani lokaci maluntaka bala'i ne. Saboda to wannan sakatare, wannan mai tara kuɗi, wannan mai kaza, wannan mai abin nan, wannan su ake tafiya da su, wannan mai tsawatarwa malamai, wannan mai ba wa sarki kaza, wannan mai ba sarki kaza. Yau shi za su yi asarar wannan su bi gaskiya. Shi ne ai Abdullahi ibn Mubarak yake cewa hal afsada ad-dinu illa al-muluk wa ahbar su'in wa ruhbanuha. Ba wanda suka ɓata addini nan na musulunci irin gwamnati. Da mugayen malamai da suke tare da su sun kasa ga musu gaskiya. Saboda haka nan shi da dai wannan fa abau waradu bil kufri ibqa'an, dan a ba su ala za'amatihim, akan shugabancin su, don duk wanda ya musulunta za a sauke shi. Wa duniyahu waradu bil musalaha, suka ce ai sulhu. Faltazamu bi ada'il jizyati, suka yi alƙawarin za su ci gaba da bayar da jizya lil muslimin wal baqa'i ala dinihim al batil. ثم قال تعالى إن هذا لهو القصص الحق. Wannan magana shi ne ainihin ƙissa ta gaskiya. Akwai na harukan muje da nisa na ƙarshe. Alƙasasu ismun lima ya kusu, suna ne ga abin da ake faɗi ko ake bibiyansa. Wa huwa al-ikhbaru bima fihi tulun, shine labarin wanda yana da tsawo labarin, wa tafsilun mushtaqqun min qassal athara, ya bisau idza tatabba'ahu. Billadhi da ya ce al-haqq billadhi qassasnahu, ma'ana anna hadha la huwa al-qasas al-haqq billadhi qassasnahu, wanda muka ba ku labarin shi alaika fi sha'ani Isa alaihi salam.
Wa innahu Abdullahi, annabi Isa bawa ne na Allah. Wa rasuluhu, jakada ne na Allah. Wa kalimatuhu alqaha ila Maryam. Kalmarsa ce wanda ijefa zuwa ga Maryam, wa ruhun minhu, wani ruhi ne, rai ne da aka halitta daga gare shi. Wa annahu la ilaha illa huwa, kuma al'amuran babu wani abin bautatawa na gaske sai Allah. Ai la ma'budu bi haqqin illa huwa ta'ala. Wa inna Allah la huwa al-azizul ghalib, kuma Allah shine buwayayye mai nasara mai rinjaye akan dukkan komai. Alladhi la yumani'u fi shay'in aradahu, ba mai iya tare shi ga wani abu da yake nufi zai aikata shi. Allah al-hakim fi khalqihi, yana da hikima a halittansa, wata dabirihi, da gudanar da tsarinsa. Aya 63, thumma tawa'ada nasara, daga nan aka gargaɗi nasara Najaran wa gairihim, da sauran arnakun duniya, min ahlil fasadi, masu ɓanna, fil ardi, bi annahu alimu. Allah fa na sane da duk abun nan da yake gudanawa. Duk masu taurin kan nan a ɓoye, masu tada ɓarna a ɓoye, da wanda suke yin su a sarari suna ga sun gagara, ba su gagara ba. Allah na kallon su, ɗaga musu kafa yayi, ma'ana jinkirta musu yayi ko da rabon su tuba. Idan ba su tuba ba, Allah zai tarkata yayi musu irin yadda ikan yi wa arna duniya. Ina Fir'auna, ina Ƙaruna, ina Hamana, ina Namarudu, duk sun halaka ba su gagara ba. Wanda ta kai suna da'awa su alloli ne, duk sun halaka. To haka ma kai ma, wallahi ba ka sha ba, wanda ka karyo ka bi Allah, ka karyo ka bi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ba inda za ka. Alimun bihim wa sawfa yahillu niqmatahu, zai saukar da azabarsa da su, zai sauka musu da azabarsa. Wa yanzilu la'anatahu, la'anarsa za ta sauka alaihim, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan ayoyi su ne haka saƙon da suke isarwa kenan, da wasu abubuwa daga cikin abubuwan da ake fa'idanta kaɗan daga ciki ga guda huɗu, sauran kuma sai ka ci gaba da kai ma ka tsama da kanka. Na farko dai, wulayatullahi ta'ala li rasulihi bi irshadihi ila tariqati allati anha biha jidal nasara alladhi alamahu wa ata'abahu. Wallahi malam, wata fitina tana iya ta same ka har gida, mutane ba su sanin fitina ne a gare ka, amma kai ka san abin da kake ɗanɗana. Wato tsayawan Allah, Allahu waliyul ladina amanu, waliyi ne majibincin masu imani, ka ko majibincin manzannin Allah ne. Wayannan mutane sun shiryo tambayoyi na ƙure. Wannan tambaya, wannan tambaya, in an gama wa'annan ga wa'ancan, in an gama wa'annan ga wa'ancan. A haka kullum annabi na cikin fitina, kullum yana cikin fitina. Ga addininsa an dabaibaye shi yanzu ba gaba ba baya. Idan aka kakkashe su a ce, oh, kisa yake, bai iya komai ba sai kisa, bai iya komai ba sai kisa, ba annabi ba ne ba. Ya yi haƙuri har Allah ya kawo masa wani abun yanke magana. Sai lokaci guda kai Allah na ji. Ya ce to yanzu abin da za a duk a bar komai a gaya wa Allah, mu tare mu gaya wa Allah. Allah tsine maka cikin mu. Cikin su yi sanyi. In an tsine masa sun san annabi ne, tabbas kowa zai lalace ta bai ƙara yiwuwa. Da suka gyada. Kaga wannan ya nuna taimakon Allah, walittakan Allah, jibintan Allah ake cewa ainihin ta'ala ga manzonsa. Ko wata kalma da tafi fita a fili, tarewar Allah wa manzonsa. An zo za a yi faɗa da annabi, Allah ya tare masa faɗa. Da baki za a yi faɗan, Allah sai tare masa, ce musu kaza. Yana ku faɗi musu duk gaba da suka yi lokos. Bi irshadihi, ta hanyar nuna masa, ila tariqa, zuwa ga hanya, allati Anha gidalu nasara biha. Ya aka ƙarar da ko aka tukar da gaddaman nasara. Aka ce intaha, ta tuke, ma'ana magana ta zo ƙarshe. Aka kai maganan ƙarshe. Alladhi alamahu, wannan magana ta wahalar da annabi, ya sha wahala a wa'ina matsiyata. Wa at'abahu. Na biyu, mashru'iyyatul mubahala, halaccin akai ƙara wurin Allah. Ma'ana a yi mubahala, a roƙi Allah ya halaka maƙaryacin ciki, shi ta ce mubahala. Gaira annaha, sai dai ita ta kono fi salihina alladhina yustajabu lahum. Amma fa an za a yi mubahalan nan, ka yi hattara, da salihai ake. Ba abu ne na ganganci ba za ka je ka yi shi, aka ce za a je wurin Allah sai an yi takatsantsan. Ina iya ɗauko maka can sama, ka kalli da ka haɗu a filin kiyama. Shin kowa ne zai samu wannan? Wannan zai ce Allah ai tashin kiyama mana mun gaji, Allah ai tashin kiyama mana mun gaji. Wa zai iya zuwa wurin Allah yi magana da Allah? Wane mutum? Mala'ika na kyarma, annabawa na kyarma. Da la'ika ka taruwa a kai. A takaicen magana, a guji aka je wajen Adam. Kai ne fa uba, kai fa aka fara halitta. Duk nan wanda kake gani zuriyarka ne, kuma daban ma kake a cikin mu, kai ne wanda aka halitta da hannunsa, kai ne kaza, zo ka je ka yi wa Allah magana, an shiga wani hali, ya zo a yi shari'a. Dan aljanna ya tafi aljanna, yau kowa yana cikin bala'i. Yake ta koyi min rai, ka ji tarbiyya. Ya ce a to bari je. Kaga Annabi Adamu ya da kansa ba. Ku yi min rai, ku yi min rai, sai da yi wannan sau uku. Ba zai iya zuwa ba. Mai shigar da ku wahala ba ni ne sababi ba. Ni ne aka ajiye ni, na je na aikata kaza, aka kora maka mai mu duniya saboda ni, kuma sannan in wuce gaba yanzu je wajen Allah. Wato kunya isa aka ce min kalamin nubuwatil ula idza lam tastahi fasna ma shi. Kunya na daga cikin maganganun duk annabi da ka sani da aka aiko, ya karantar da kunya. Idan kai ba za ka je kai kunya ba, idan ke ba ki da kunya, kina yin abin da ke so, ci gaba da yi. Akwai ranar ƙarshe. Don haka ce ba zai iya zuwa. Amma yana ba da shawara ga Annabi Nuhu, ga matsayinsa, ga matsayinsa, ga na matsayinsa. Allah ya yabe shi a duniya, har ya ce masa abdan shakura. Shi ma aka je abin nan bai yiwu ba, aka shi ma ya tura su wurin Annabi Musa. Annabi Musa ya tura su wurin Annabi Isa. Annabi Isa ya ce kai, bari in gaya muku, ba mai iya zuwa nan wurin sai da Annabi Muhammad. Aka same shi, ce eh to, an min alƙawari, bari in ji. To saboda kana haka matsalar nan take, mutum dole ne ka ji tsoron Allah, kai kunya. Kar ka ce ni ba ruwana, ni wallahi ban jin kunyan kowa. Ka gama taɓewa kuwa duniyar ka da lahirarka, ba ka da kunya. Saboda haka nan in an ce za a yi mubahala, kar ka ce na karanta Qur'ani, ku zo wallahi a yi tsine ceceniya. Wanda kila ko sallan farilla ba ka yi akan lokaci, ko azumi ba ka yi wajen tsabar hauka ne. Ya za ku ɗauki mahaukaci zama malamin ku? Hauka ce tsakwaran ɗinta. Kuna zaune da jama'a, wani sai roƙi Allah take ka ga abin ya auku. Ya daga hannu ce Allah ka kashe ni, Allah ka kashe ni, Allah ka karɓi raina, mala ga yanke shi ya mutu. Ka san ba alaman duniya tare da wannan. Wancan zai ga mutane ana ta roƙon ruwa, ce Allah yau kai musu ruwa, ya Allah yau sai kai musu ruwa, yi kuka, yi kuka, ka ga Allah tsinka ruwa. To irin wa'annan ne za a sa a gaba. Ta bakin kada mutum kusan musailamomi suke, kana iya gaje wa ya kai wa yaro ruwa ran nan ya mutu. To mai raba ka da Musailama? Kai ka ɗauki kanka malami. Haka ce to tun daga mana Ibnu Taymiyya ya yi du'a'i aljanu sun fita, Ahmad bin Hanbali ya yi du'a'i aljanu sun fita. Kaga ba ka zo ka yi du'a'i, suka ce nan muka ga wurin zama.
Kwaɗawa wata tsohuwa ta kada ce, kai yaro, baka da kunya. In Ibn Taymiyya ya ce ga da kalmi na aje a buge ta ko a buge shi. Kafin a karasa aljanan suke cewa a ka a ɗauke mu da takalminsa, ya bi Allah, dole komai ya bi shi. Wallahi in ya ce mu bar Iraki, za mu bar Iraki gaba ɗaya. To kai ma sai ka buɗe shago, ni ne mai cire aljanu. Jama'a kala kala. In kana son ga inda za ka bi, ga abun da za ka ce, a ga an cire maka aljanu a baka rufe. Jama'a, ku dai dubo, wallahi ku dai ku yi nazari samari, wannan harkar ba za ta fitar da ku ba. Magabatan da kuke cewa sun yi kaza ba irin naku suka yi ba. Ba irin naku suka yi ba. Saboda haka nan a wannan kenan ba a nemi waɗanda Allah ke amsar du'a su. Mu ko mu zauna mu kwana kunuti, kaji bango kamar zai tsage. Muna nan inda muke ba mu je ko ina ba. Ai ka san ba mutanen kirki ne mu ba. Sai Allah rufa asiri kawai, a ci gaba da bauta wa Allah. A cikin tsakanin haka kila ko Allah ya da mu. Amma dai in ka kalle mu malam, kai ma ka san komai wallahi. In ko ka je ka rudu, to ka je kai ka rudu kai kaɗai. Na nubura a minka. Sahabi ne wanda ce roƙa mana Allah, ya ce ban iya ruwa ba, ina tsoron dulmiyawa. Ka ga manzon Allah ka yi kaza, ce mun harkan akwai haɗari. Mu ƙyale ni gefe gefe. Na uku, taqriru uluhiyyatillahi, tabbatar da bautatawa Allah duna siwahu, banda duk wanda ba Allah ba, Allah ne ɗai abun bi, abun yi wa bida'a. Wa butulanu da'awar nasara, da ɓacin addinin kiristoci. Wannan addini nasu ɓatacce ne fi ta'alihi Isa alaihi salam. Ainihin na sha na huɗu, tahdidullahi ta'ala, gargaɗin da Allah ta'ala ya li ahlil fasadi fil ardi wa hum alladhina ya'maluna bishirki wal ma'asi, a'adana Allah wa ajarana. Kuma mu ma dai nan za mu haƙura mu abuna ba mamaki mutane na kila su ji sanarwa sanarwa bayan riga an gama kowa. Sanarwar da za mu yi gobe da safe, duk wanda yake zuwa karatu kar zo, saboda masallaci na da masara a daji. Masarar nan ta bushe ta yi, in aka lafta ruwa gaba ɗaya tsira za ta fara yi kai. Yanzu ma dai za mu je mu ga nan bai halatta ba, muna kallon dukiyar Allah za ta lalace, ba mu ba Allah ba, ai ma tare masa dukiyarsa. Ba za mu ce a to in an cire arzikin Allah za a cire zakka, kai na taka da ka cire. Saboda haka nan wannan bayan wanda suke karatu za ku ga za ku zo ba ku ga kowa ba. To ku yi zaman ku kila wajen sati ɗaya, amma kunnen kuna nan kuna jin an dawo an gama, to komai ya dawo. Ba maganan hutu ba, mu ba da hutu ba sai an yi wata kaza. Hutun mu gama aiki. Idan muka gama aiki da yamma yau, to da daddare za a yi karatu. Kunnen ka nan. Wanda kuma Allah ya bashi iko ya ga zai je, to ba abu ne a ɓoye ba. Ba fa za mu bi gida gida ba, karkace ba a sanar maka ba, iyakacin masallaci ya haɗa mu. A nan masallaci za ka ji. Wanda ya samu iko wannan jikon kullum akan ce yau wannan bukin dole an ya zama mai ke ta buka an fito fili. Da a ce ana da walima. Kai, wannan ta fi ƙarfin walima. Ya nan an za ka tafi kai tanadi sosai. Wancan walima ko tsakanin magariba da bayan isha zuwa 12 an gama walima, yar karama ce. Da sassafe an yi sammako kafin haka da haka tangul 20 50 haka za a sa su yadda za a sa su na ƙasa. Amma wannan sai an yi tanadi. Sannan kuma wanda ke da mota in ya tashi zuwa ka ebi yan yara ko ‘ya'yanka ne za a mai da su gida, ta ce koma. Ka zo masallaci ka zaɓa. Ka ga ƙaton da ya kai ƙato, kai za ka iya ɗaukan buhun masara.
Farko ka duduba nan baya bacci a masallaci. Kaga mai bacci a masallaci ba za mu je da shi ba. Wanda shekarunsa suka kai 50, 70 ba za a je da shi ba, sai dai ni. Za a je da ni. Duk ɗan shekara 70 zai zaman ka, ka je ka mana, ka tsare mana 'ya'yan da mun sako 'ya'ya yanzu, duk 'ya'yan mun sake su yanzu. Maza ka koma gida ka tsare mana 'ya'yanmu. Alabashi in an zo an zube masara tsakaninku da mata wajen ɓarewa. Kuma mata kada wacce ta taho ba da izinin babanta ba. Amma kun ce za ku zo ku ɓare, ba za mu iya hana muku ba, tun da matan sabai suka yi musharaka irin wayannan abubuwa. To amma banda mutum ya zo ba da izinin baban shi ba, ba da izinin miji ba, har a ce aure ya mutu saboda aikin masallaci. Oh, mu ma aikin bai ishe mu ba. Illa iyakaci ne dai ana ɓare masara ana sawa abu, suka ce a bar musu masu za su iya ɓarewa su kaɗai, to ba za su je. To amma fa kada ku aikata haram a wannan ɓaran. Kada ku ce za ku taho, ni wallahi sai na je aikin masallaci, wa zai hana ni aikin masallaci? A'a, idan kika zo zunubi Allah zai rubuta miki. Ki nemi a yi haɗin kan mijinki, in ya yadda, in ya ce a'a, Allah zai baki ladan aikin da kike so za ki je. Tun da ba barki ne ba, kada ki ce sai kin zo. Har a waye gari wai ana sanarwa anguwa anguwa ana aikin masallaci, wa ice ki sanar? Ba ce ko dai masu ɗan zuwa, ku zo da safe, ku zo da rana, to kila aka kawo muku dai ko rabin tifa a zube muku nan, ku ɗan ɓare in mazan sun bakku. Ba wai za su hana muku ne ba, tunda sun ɓare duka, ina za ku samu abin da za ku ɓara? To saboda haka na akkada muku, kada ku ce za ku zo ba da yaddan iya kai ko ƴaƴanku suka ce ni dai gaskiya mama ba na ki je, ba son ki je aikin nan, ƙyale ki haƙura, ki bari kawai, ki zauna da ɗanki lafiya, kuna ci gaba da abun nan. Ya ga shi akwai abin da ya kalla, har ya kallo yana ga wahalar da take ciki, ga ƙura a hanci, ga wane ne, ga shekaru sun tafi, ki yi haƙuri. Kila ma ya ce ga kaza kai musu sadaka, amma ba sadaka muke nema ba, duk muna da shi, rayuwar kawai ake nema. Wanda ya gaza je. Sannan kana da mota kuma, to da Allah kada ka ɗibi yara, ka zo masallaci ka kalla, kai musu interview, ga mota amma ba kowa zan ɗauka ba, sai kai min alkawari za ka je ka yi aiki ne, ba bacci a gindin bishiya ba, ba a ma bacci. Tun da akwai tsaron da aka tanada, insha Allah ya haɗu, ba duka ba zagi, amma za ka yi aiki. Saboda haka nan hakan Allah kai mu gobe. In kuma ka gama yanzu kana da mota ka hau ka tafi. In ka hau ka sarara, kana zuwa ka shiga ciki, ka kwantar da siddin motan ka, kai baccin ka, gari in ya waye a da kai aure. Na san akwai 'yan sammako da su ce za su yi haka. Ko kai ɗan gadan ne a gadan. Muna rige-rigen zuwa. Hey, insha Allah muna fata Jibirin yau ba bacci. In ka tashi ka kyalla ido ka fito waje, sai dai mutum ji mota ta yi kwana. Amma za a yi sallah nan. Amma fa sai mai rabo. Sai mai rabo. An kuma Allah sa mutum na da babban motar nan, ba ma za a tsare ka sai ka yi aiki ba, kai mai mota kai mana su. In ka kai mana su ka gama naka. Duk ɗebi dakarun ka zube mana su a gonan nan. Za mu san yadda za a yi, Allah zai dawo da su gida insha Allah. Yadda aka samu aka yi haka. Sannan kuma da wuri-wuri wanda motar da za ta je kanta, tunda mutane suna da shauƙi su gansu a gonan nan. Mu ga bara kwana nawa muka yi, bana kuma kwana nawa za a yi. Imaninmu ya daɗu ko ya ragu? In awoyin za mu auna, bara awa nawa muka yi, to bana kuma awa nawa za mu yi kafin mu kwashe. Mu kwashe ta, yara suna cewa ba za mu bar ko tururuwa ba. Ko ƙwaya ɗaya ba za a bar wa tururuwa ba, za a kwashe masarar nan kaf. Ni ɗan kallo ne, na ga ko yadda za a yi tururuwa ba za ta samu ba. Tunda ko lokacin da aka yi ruwan sama an kaje sai ka tada ga masara an bari, ga masara an bari. Saniya ba ta gani ba, akuya ba ta gani ba, ɗan kale bai gani ba. Akan samu ƙodago kamar irin wannan. Sai Allah da kayan shi. Ya koyi duk dabbobin nan sun ci sun tafi ba su ga wannan ba. Sai ka ga har an samu gyauro ta tsaro.
Zo kusan ce za su tsebe masarar nan da ba za a samu gyautu ba. To kila za a yi mata wannan, na gani bara dai bai yiwu ba. An batta, an gudu an batta, tunda mun je shara mun samu masara. Wajen bokiti guda ma aka yi ko auren shara za mu mai da wata a ciki. Saboda haka nan dai wannan Allah ta'ala ya kai mu lafiya ya dawo da mu lafiya. Wanda ba su je ba wanda wannan su samu a cikin du'a'i. Mun san ba haka kawai ne ba, idan kana da uzuri kar ka je kuma kana yaron wani ka gudo ka bar rumfa. A'a, ka tafi rumfan nan ya fi. Wani abu bai gagare mu ba, har da za mu ce to har mai gidan naka ya rufe rumfar. Ba ta kai haka ba, har yanzu ba a yi masarar kirki da za a rufe rumfuna ba. Amma dai a kwana a tashi, a kwana a tashi. Wata ran sai mun yi masarar da sai an kwashi wata. Hey, muna nan muna ƙara gonakan, muna ƙara kaza, muna ƙara kaza. Dole ku yi insha Allah a ciki wa isa ne ko bana ma. Allah ka yi mata albarka ta yawa, ta yawa, mu ɗiba, mu ɗiba, kaman ba ɗiba ake ba. Mu ne muka lalace ko masara ce ta yawa. Kai, na san na yi aiki ninkin bara, ko menene za a yi, amma tana nan tana kallon mu masara. An cika tirela ta tafi, mota ta je ta dawo, an sake cika, wannan an sake cika, kai me ke faruwa ne? Allah ne ya yi mata albarka. Shi yasa Allah ya mata albarka. Eh, wa'ina dai itirazatu, ihtiyatatu ku kula da su. Mata kaf ku ce za ku zo ku yi faɗa da mazajen ku. Mijinki kullum yana zaune a nan. Saboda haka nan kuna da ittifaqi da juna. Zan je aikin masara ce Allah ba da sa'a. Shi ma kin masa tuwon kin ɗimama masa ɗumame da wuri ya ci ɗumamensa ya tafi. To kaga ba zai ji haushin ni ganki a masallaci ba. Amma kuma ban da zuwa anguwa. Nan ma ku baro gida da sunan aiki ku tafi anguwa har a samu wani ƙazamin abu ya auku. Kar ku zo da wuri sai kun ji labarin ta zo, Allah ba shi an zo kuma babu wannan mai nazari zai iya zuwa ya kaza, dole dai za a rufe ko ina, amma dai kada a zo. Ba mu son a samu sabon Allah a ciki, ba mu son a samu saɓa wa juna a ciki. In har zai janyo zuciya ta ɓaci kada a yi. Mu mun barranta daga abin da muka yi. Sannan yara su ma haka, in baban ka ce kakkaje, kakkaje. Wata rana da kanshi zai kawo ka, ga wannan ko tafi da shi. In ya ce ma kakkaje to kakkaje, ka zaman ka gida. Maman ka ta ce kakkaje to zauna a gida kakkaje. Ba wai ana neman lalle ne wani sai ya je ba. In ma kana da tafiya, kana da wata masara taka da zaka je ka kwashe, ba komai je ka. Ai, masu zuwa dai za su je su, insha Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahman ar-Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.